Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shafin mu labaranmu na yau da kullum. A yau za mu duba sabbin tuhumomi da hukumar EFCC ta shigar da ke kallon tsohon gwamnan jihar Kogi, Yahaya Bello. Hukumar tana tuhumar tsohon gwamnan da damfarar naira biliyan 110, wani babban lamari da ke jan hankalin mutane. Hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annaci, wato EFCC, ta shigar da sabbin tuhumomi masu nauyi kan tsohon gwamnan jihar Kogi, Yahaya Bello. Tuhumomin suna da alaƙa da zargin damfarar kuɗaɗe da suka kai naira biliyan 110, wanda aka ce ya shafi wasu manyan ayyukan gwamnati da aka yi a lokacin da yake kan kujerar gwamna. Rahotanni sun bayyana cewa wannan sabon karar ta zo ne bayan wani bincike mai zurfi da EFCC ta gudanar game da yadda kuɗaɗen jihar Kogi suka salwanta a ƙarƙashin mulkinsa. EFCC ta ce kuɗaɗen da ake zargi an karkatar da su ta hanyoyi daban-daban, ciki har da ayyuka da basu kammala ba da kuma amfani da kuɗin gwamnati a harkokin kashin kai. Gabatar da karar a gaban kotu, inda aka shigar da tuhumomi fiye da 20 kan tsohon gwamnan. Wannan mataki na EFCC ya ƙara jawo cece-kuce a tsakanin al'ummar Najeriya, musamman a jihar Kogi, inda mutane ke cigaba da tambayar yadda za a iya shawo kan matsalolin cin hanci da rashawa a ƙasar. Gefe guda kuma, Yahaya Bello ya musanta zargin da ake masa, yana mai cewa wannan wani yunƙuri ne na ɓata masa suna. Ya ce yana da yaƙinin cewa zai samu damar wanke kansa daga waɗannan tuhumomi a gaban kotu. Lauyan tsohon gwamna ya kuma kira da yin adalci da bin doka a lokacin shari'ar. Wannan sabon zargi da aka shigar kan tsohon gwamna Yahaya Bello yana ci gaba da ɗaukar hankali yayin da ake jiran ci gaba da shari'a kotu. Muna fatan hukumomi za su gudanar da bincike na gaskiya domin tabbatar da an yi adalci a wannan lamari. Za mu ci gaba da kawo muku sabbin bayanai idan an samu wasu ci gaba akan wannan batu. Manta, ku yi subscribing domin ci gaba da samun sabbin labarai da suka danganci wannan da sauran batutuwa. Ku kuma sharhi idan kuna da wata tambaya ko tsokaci. Mun gode da kasancewa tare da mu, huta lafiya.